Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda kuke tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, wanda nake kawo muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan mai suna Bankaɗa na Asminat Ziyan. Littafi wanda ya kasance ba ƙaƙaggen labari ba ne, labari ne wanda ya faru a zahiri. Tabbas mun tsaya ne a inda Sheikh Jafar yake ƙoƙarin ƙara aure yayin da ya je sanar da iyayen shi bayan ya bar matar shi cikin halin ruɗani don jin zai ƙara aure. Sannan kuma ta sanar da shi cewa ba ta buƙatar ya auri kowace mace wadda ta sani, sai dai ya nema a can wani guri. Gashi kuma kash, bakin alƙalami ya riga ya bushe, domin kuwa wadda yake son auro matar tashi ta santa. Muna godiya sosai ga wanda suke mana comment, sannan kuma wanda suke son yanzu za mu fara gane suwa ke son Nadiya, sannan su waye fans ɗin Raihana. Mun gode sosai. Bismillahirrahmanirrahim. A can cikin gidan su Jafar nan matan gidan dai suka ringa kai kawo da tseguntawa dangane da za a yi ma Nadiya kishiya, suna faɗin cewa ai asirinta zai tonu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin cakwakiyar da take wakana. Ca suka yo mata da cewa don Allah can wake gurin irin Nadiya, matar da ke sa miji ko uwa ta yi magana sai ta amince yake, ai irin su Nadiya annoba ne, ni wallahi ba na son ganinta, kuma Allah ya sa a kawo wadda za ta toya waina a zuciyarta. Khalisat baki da hankali, kuma da yarda Allah na gaba yayi gaba. Faɗa ta katse Anta Asiya tana balbala mata masifa ita da sauran abokan zamanta, dole ta tsuke bakinta suna ta yi. Haka Jafar ya fito ya same su, kowa ya shiru, ya kai kallonsa ga Asiya ya ce, baki da lafiya ne? Murmushi ta yi ta ce, eh, kaina ke ciwo. Ayya, kin sha magani kuwa? Eh, na sha. Ya ce, Tom, Allah ya sawwaƙe. Ya sake yi ma matan uban nasa sallama da ita kanta mahaifiyar shi ya fita. Suka sake barkewa da firarsu, shi kuma bayan ya tafi gida ya sake komawa. Ba laifi Nadiya ta fito har ta yi wasu aikace-aikace, ta koma ta kwantar da Lamir na kwance kan ruwan cikinta, but eyes sun yi wani swollen and redness kala ya shigo. Zaunawa ya kusa da ita ya karɓi Lamir da ke rungume da hannayenta, ya saita daidai face ɗinta ya ce, Maman Hibba, kin yi sallah kuwa? Buɗe idanuwanta ta yi a hankali sannan ta ɗaga kai alamar ta yi. Silent smile ya bata tare da cewa, yunwa nake ji, akwai abinci? Babu yabo babu fallasa ta ce, eh. Nisa yayi ya ce, zan iya samu na ci? Bata furta komai ba, ta miƙe ta yi hanyar kicin ta ɗebo shinkafa da miyar busasshen kifi, sai yankakken kabeji da ruwa ta ajiye masa, ta sake kwanciyar ta kan kujera. Kallonta ya cike da saƙa wani abu a ransa ya ce, ba za ki ci ba? Na ƙoshi, ta faɗa a yangance. Dariya ya ce, sarkin rigima Nadiya, ban san yaushe za ki girma ba. Yana dubanta da san me za ta ce, basarwa ta ya ce, taso ki bani don Allah. Yana marairaice murya yana jan hannunta. Cikin rashin yadda ta ce, please kar ka bani ciwon kai Abul Najma, ina buƙatar hutawa. Rike kansa ya ce, ni dai ina ƙara neman yafiya. Kallonsa ta yi sannan kamar mai koyon magana ta ce, fo fushin da kike yi da Abul Najma. Ban yi fushi da kai ba, ka ci abincinka. Ya za a yi na yadda? Ni ma ban sani ba, ta bashi amsa. Ok, a hankali ya sa spoon ya ci sau uku ya miƙe zai kai kicin, hannunsa ta riƙo tare da cewa, baka ƙoshi ba, ya aka ka miƙe? Idonsa ya zuba mata tamkar zai yi kuka ya ce, bana jin daɗi ko na ci Maman Hibba. Zaunar da shi ta kan kujera ta karɓi abincin tana bashi tana shafar 'ya'yan marainansa kamar yadda ta saba in tana bashi abinci, yayin da yake ta shafar fuskarta yana jin daɗi. Har cinye abincin ta bashi ya cinye tas. Ta miƙa mishi ruwa ya girgiza kai, kallonsa ta yi alamar menene, ya ce, boobs zan sha. Yadda ya yi maganar ya bata dariya, but ta gimtse tare da cewa, kawo na kai wa Inna Dije. Lamir ba musu ya bata ɗan ya san.
In tana business da yaronta ya shekara ba ta tarayya da shi. Sai dai lokaci ya tafi ta ƙi dawowa, tana can ɗakin yara. Tasowa ya cin mata har ciki, ya yi sa'a ita kaɗai ce. Bai ce da ita komai ba, ya fitar da breast ɗinta ya sa cikin baki ya yi jan ƙeta in sigar jin daɗi da ciwo. Ta ce "Wash" tare da ture shi tana duban kan boobs ɗinta da ya yi wani ja. Da sauri ta maida jin motsin su Hibba tare da cewa, "Tashi mu je." Noƙe kafaɗa ya da sauri ta miƙe ta yi ɗakinta, ya biyo bayanta. Bai ma amsa gaisuwar da su Najima ke yi mishi ba. Sake jawo ta yayi ta ce, "Dakata." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "On nake." "Wai mene yanzu da tsakiyar ranar nan? Kawo na gani." Yana ƙoƙarin hankaɗa long gown ɗinta, daddafewa ta yi tare da cewa, "Lissafa ka jiya lokaci ya yi." Cikin wata murya ya ce, "Ai da tsakiyar dare yake zuwa." Yana ƙoƙarin tura yatsansa ciki, ko da ya fito hannunsa sharkaf da jini. Ta dube shi ya ce, "Gaskiya I'm not happy." Ya shiga ya wanke hannunsa ya fito, tana zaune ya bata dariya yadda yake cin magani yana faɗa da jini. Sannan ta ci gaba da jefa masa fira kaɗan kaɗan. Haka rayuwarsu ta ci gaba. Bayan kwana 2 da sanyin la'asar ya shirya tsaf cikin shadda ruwan milk ɗin tofi ya fito. Maman Hibba na kwance falo cikin wasu fitinannun kaya, cinyoyinta waje, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana chat da wayarta. A hankali ya zo ya shafa sanfaleliyar cinyarta, da sauri ta ce, "Wow, ka yi kyau Abul Najima," tare da miƙewa ta gyara zaman hularsa. Murmushi yayi ya kashe mata ido ɗaya. Hot kiss ta bashi bayan rigarsa da ya bar tambarin ja, ta ce fuska sake, "Ka gaida ƙanwata." Murmushi yayi ya ce, "Wa ya ce maki can na yi? Kar ka ɓata mata lokaci, tashi ka je," ta faɗa a sigar zolaya. Hancinta ya ja tare da cewa, "Baki da dama." Da haka ta cinye mar awa ɗaya sannan ya fita tana masa fatan nasara. Yayin da Raihana duk ta ji ta tsargu, wanda suka yi 4 gashi har 5 bai zo ba. Sannan ba class ɗinta ba ne kiransa. Ta nuna tsarge da shi tana wannan sake-saken kiransa ya shigo, sai da ta wani tsalle kan gado sannan ta ɗauki wayar da sigar wayewa suka gaisa kai tsaye ta ce ya wuce. Shigowa ya ita kuma tuni ta ƙaraso suka gaisa tare da yi mai jagora. Haka ya shigo ya zauna tare da sake gabatar da kansa. Ɗagowar da za ta yi ta yi tozali da kiss ɗin mace har guda uku a gaban rigarsa. Dim ta ji ƙirjinta ya harba, amma da yake ta kai maƙurar wayewa da sanin duniya ta basar da cewa, "Bismillah, ga ruwa, duk da cewa na san sista na ba ta bar min kai da yunwa, don ta bar min tambarin da zan gane haka." Cikin sigar kissa da taushi take maganar, sam bai ɗago komai ba ya ce, "Da fatar za ku haɗa kai gurin jiyar da ni daɗin duniya." Murmushi ta yi mai zafi da ya ƙara ƙawata fuskarta. Kan nan ta sunkuyo ta zuba masa tare da miƙawa tana kashe shi da oily eyes ɗinta da kullum kamar mai shirin kuka suke da ruwa. Ganin ya tafi da kallonta, a hankali ta saita bakinta ta busa idon shi. Firgigit ya dawo ya ce, "I'm sorry hot milk, na tafi cikin duniyar sanki ne. Tun baki gama zama mace ba nake begen mallakarki, ashe ke rabona ce." Shagaltaccen murmushi ta yi tana ƙara narka idanu. Cikin sigar bariki ta sake miƙa mishi tare da yi wani motsi da ta tabbatar da boobs ɗinta zai girgiza. Cikin hanzari ya ja isti'aza ta saki murmushi don saƙon da ta isar ya sauka inda ya dace. Haka ya ɗan fara shan lemun suna jefa fira cikin so da ƙauna. Wuraren Magrib aka kira sallah, ya ce zai tafi, ta ce uhum. Hmm. Ɗan zuba mata ido ya yi kamar ya jawo ta jikinsa ya ce, "Menene?" Ta wani bashi baya tana faɗa ƙasan maƙoshinta, Ba kai ka ce za ka tafi ba?" Yanda ta yi maganar ya yi bala'in bashi dariya. Cikin dariyar ya ce, "Tom, yanzu yaushe kike so na tafi?" Sai da ta haɗa idonsa a nata cikin shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Bayan isha'i," tare da gangarowar bala'in ƙwalla ɗaya idonta na hagu. Ɗaga kafaɗa ya yi tare da cewa, "Wannan ne kawai ya sa aka ɓata min kwalliya?" Turo baki ta gaba da ƙyar ta ɗaga kai alamar e. Ya ce, "Tom, na fasa shi kenan." Murmushi ta mai ma'ana alamar jin daɗi ya katse ta da cewa, "Je ki sallah, ni ma na yi mu gode wa Allah." Rufe ido ta yi ya ce, "Menene? Kar dai kin fara Fashin sallah. Juya baya ta tare da cewa, "Ban fara ba." Dariya ya tare da magana kamar muryarta ya ce, "Gaske na ga kina ƙyalli." Har zai fita ya kai bakin ƙofa ta ce, "Na ce ba." Juyowa ya ce, "Menene?" Ƙarasowa ta yi tare da cewa, "Ba ni phone ɗinka na yi game kan ka fito, sannan ka yi mana addu'a, tunda Allah ya yi alkawari baya raddi ga addu'ar masoya, sai ya biya musu buƙatar su." Tana magana tana wasa da wayar shi. Ya ji daɗin maganar Raihana domin ya yi amanna soyayyar da za su yi irin ta gidan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, kwas Raihana ta kwankwaɗi salon harshe da iya zance. Haka ya fita ya barta. Zariya ta fara a falon tare da gezau na kiss ɗin da ke gaban rigarsa. Ta fara tunani meye za ta yi wa Nadiya, ita ma ta aika mata saƙo kamar yadda ta turo mata, domin ta san Nadiya kuma Nadiya ta santa. Tana haka dabara ta faɗo mata akan ta ɗauki pics kala uku, ita kanta ta yadda da ta yi kyau. Sannan ta kunna data ta shiga WhatsApp ɗin shi, ta ɗora akan DP, ta kashe tare da shiga game. Haka ya same ta tana jin motsi, ta yi saurin wurga da wayar ta ce, "Oyoyo Hubbi." Dariya ya tare da ayyanawa, har yanzu ƙuruciya ke cin Raihana. Ya zo ya zauna, ta ɗauko wayar tare da nuna masa pics ɗin da ta ɗauka. Limshe ido ya kan nan ya ce, "Wow, honestly ya min kyau," yana shafawa a hankali. Katse shi ta da cewa, "Na ɗora maka shi DP don yanzu ba ni da babbar waya. Kai Allah ban ji daɗi ba, hot milk." Ɓata rai ta yi ta ce, "Saboda ba ni da kyau? Kawo na goge." Riƙewa ya tare da cewa, "Rufa min asiri, kar dai maza su kalle min ke. Ai ke ki gode wa Allah, kalarki da tsarinki ko ke aka ba dama ba za ki ƙera kanki haka ba." Ci gaba da yaba mata magan tsari ya yi. Mun magana da Hubbi tana kallon yanayinsa. "Wallahi har ga Allah Raihana, ke ɗin mai kyau ce, na san ko 'yan uwanki mata na gaya miki haka, a duniya irin ku ba su wuce uku ko huɗu ba." Ta ce kan nan dai suka shagalce da fira har ƙarfe 9. Gefen Nadiya kuma ji take kamar ta fasa ihu, gashi tana son kira bata da kuɗi, kuma kowanne juyar agogon ganin su take tamkar awa ɗaya. Tana haka sai ta tuna akwai data, wayar ta ɗaukowa ta yi on data a hankali. Message suka fara tururin shigowa, bata damu ba ta yi kan Abul Najma daga sama har ƙasa. Gumi ta ji ya wanke mata tare da miƙewa tsaye a firgice ta sake duba pics ɗin da ta sakankance ƙarya idanuwanta ke nuna mata. Hannunta kakkarwa yake sosai. Kwatsam wayar ta bar hannunta ta yi ɗaiɗai a kan tiles. Ba shiri ta ji bakinta na furtawa, zahiri me ya haɗin Jafar da Raiha? Kar dai ita ce zai jajibo? Kamar me zan ce da wani ta ce ba ita ba ce, ba zai taɓa gigin auren karya ba. Ba zai so ta ba, me ya gani? Tana haka iskokanta suka tashi, wanda rabo da bugawarsu tun ranar wanke ta, kuma ko shi tulale aka yi gigin wankawa a kanta. Ihu take sosai tana wani gurnani kamar zaki, ta wani lallanƙwashewa tana bige-bige. Najima da Hibba sun ga tashin hankali, gashi Inna Dije ta tafi. Kuka suke sosai. Najima da ta ga abin yayi yawa sai ta miƙa Lamir ga Hibba, ta je gun mama tasu ta riƙe tana karanta Suratul Fatiha farko zuwa ƙarshe. Tana haka sai ga abban nasu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya furta tare da karanta mata wata addu'a. Nan take bacci ya sure ta. Ya dubi Najima da Hibba da ke ta sirnano hawaye ya ce, "Ku je ku kwanta, shikenan ya wuce." Haka suka ja jiki ba tare da barin kukan ba. Suna fita ya ɗauke ta ya ajiye kan katifa, ya zauna yana tambayar kansa me ya faru. Haka juyawar agogo ke nuna kowane shuɗewar 60 second. Har 12 bata farka ba. Can ta farka da raɗaɗin rayuwa da kuma tuna pics ɗin Raihana. Kamar ambaton sunan Allah ya riƙe ta ya matse ta da jikinsa gam na wasu lokuta, sannan ya ce, "Wai me ke faruwa da ke, Nadiya?" Jin sautin muryarsa ya sa ta fashe da kuka. Da ƙyar ta ce cikin wata murya da bata fita ba kasancewar aljanin da ya taka kanta azne ne, ta ce, "Abul Najima, me ya haɗa ka da ƙazamar mace? Kar dai ita kake shirin kawowa a cikin gidana? Me ka gani ya sa ka makance har da niyyar aure? Shin ka manta cewa karya ce kake neman tarayya da ita?" Baƙi ƙirin ya dinga jin zantukan Nadiya.
Na masa a rayuwarsa. Cikin wata murya ya ce, "Wai me kike nufi? Wa kike jifa da waɗannan munanan kalaman?" Ɗago da idonta ta yi jajir ta ce, "Fasikar da na gani a difinka." Ras ras zuciyarsa ta harba jini, ta ɗora zance da cewa, "Kakkaf layin nan akwai shaida cewa akuya ce kake neman saka penis ɗinka a farjinta." Bai san lokacin da ya yi wurgi da ita ba, cikin tsawa da ƙaraji ya ce, "Dakata iya nan Nadiya, sannan ba laifinki ba ne, ni na riƙe maki kan maciji kina wasa da bindi. Akan me dan zan yi aure sai ki haukace, abubuwa masu amfani suna ta toshewa a ƙwaƙwalwarki?" Cikin rashin tsoro ta ce, "Ka faɗa, ban ga laifinka ba, kasancewar ka a jinsin maza, mugun butulci a jininku yake. In dai kun hango wata, amma ni kam ina ma albishiri, ba za ka kwanta da Raihana ba, ka dawo bayana ba. Ka sa a ranka daga lokacin da ta shigo tarayya ta da kai har abada." Ta yi saurin ficewa daga ɗakin ta bar shi tsaye. Har fatar kansa ke cika tana batsewa kamar ta fashe saboda fushi da zafin zuciya da ta ɗauka. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan mai suna Bankaɗa na Asminat Ziyan. To fa masu sauraron mu dai kuna jin yadda take kayawa. Ga fa Nadiya ga kuma Raihana sun fara tufka ƙulli wanda zai zama mai wuyar warwarewa tsakaninsu. Sakamakon Nadiya ita ta fara aika ma da Raihana saƙon kisses a jikin saurayin nata. Ita kuma da ta tashi shine ta rama da saƙon hotuna turƙa shi. Ana dara ga dare yayi, ko ya za ta kasance ko kuma ya za ta kaya? Shin kuna ganin Sheikh Jafar zai haƙura da auren Raihana ko kuma Nadiya ce za ta janye ƙudurinta? Sannan kuma Raihana wadda ita ta riga da ta san Nadiya, wani irin shiri kuma za ta sake mata? Duk wannan ansar tambayar tana cikin episode na gaba cikin wannan littafi mai suna Bankaɗa. Kada ku bari a baku labari, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Ga dai Nadiya da Jafar ɗinta suna tafka soyayya, amma duk da haka wai bai hana shi tunani mata kishiya ba. Kowane saƙo ne yasa ya dage akan sai ya mata wannan kishiya, kuma kishiyar ma mazinaciya? Astagfirullah. Allah ka shirya mana zuri'a. Muna godiya sosai, ku danna subscribe don kasancewa tare da Hadiza Balarabe cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku bibiyi shirye-shiryenmu don jin abubuwan ban mamaki tare da kallo. Akwai series ɗinmu mai taken fyaɗe wanda zai yana zuwa muku sigar cartoon kuma mai cike da isar da saƙo. Sannan bayan shi akwai karatuttuka wanda za mu fara kawo muku na ƙananan yara wanda zai taimaka wurin fahimtar addini. Kada ku bari a baku labari. Mun gode, ku danna subscribe.